Lantarki wanda mafi yawan talakawa a ƙasar nan suke fuskantar matsalarta. Daga Ramadan muka fito, kowannen mu shaida ne na irin ɗanɗana kuɗanmu da muka yi a hannun hukumar ba da hasken wutar lantarki, ta yadda da yawa daga yankunan da muke da su a cikin awa 24 ba sa samun hasken wutar lantarki na awa 4, tare da cewa mun sani a rubuce yake a ka'ida da dokoki na tsarin haska wutar lantarki ɗin nan, akwai band A, akwai B, akwai C. Ba wanda aka ce a ba da ƙasa da A dai 24 hours ne ake ba su haske. A ka'ida haka yake. B a ka'ida ba za a ba da kasa da less than 20 hours ba zuwa 18 hours, wanda galibinmu akan wannan B ɗin muke. C shine aka ce a ba da 16 hours. To amma daidai lokacin da wanda yake kan B ɗin da aka ce a bashi 20 hours bisa ka'ida yanda yake a rubuce, sai ya zama baya samun ko awa 4, kuma ana bukatarsa a ƙarshen wata da ya biya kuɗi. Ana bukatarsa da ya biya kuɗi, kuma kuɗin da za a caje shi kuɗin wannan awa 20 ko 18 ɗin ne. Inda a ce mahukunta ba su samar da manya-manyan injina a gidajensu da suke ba su hasken lantarki ba, da ba su samar wa kansu manya-manyan sola da suke ba su hasken lantarki, suke shan AC, suke samun ruwan da za su yi amfani da shi ba, wallahi ba za ta lalace haka ba. Mu ya mu ya mu talakawa, mu ne aka ban mu da ita. Inda a ce su ma da ita suka dogara, irin yadda ƙasashen Francophonie suka yi renon Faransa, mun gani hatta a nan Nijar, duk arzikinka baka isa ka haɗa sola ba. In dai ba wai bayan mun baro can ne abun ya canza ba, baka isa kuma ka tada janareto ba. Dole wannan wutar in akwai kowa ya sha daɗi, in babu kowa ya ta fifita. Saboda haka sai ya zama wutar ta inganta, duk wanda yake zuwa zai baka labari. Suna samun hasken wutar lantarki. Na zauna a Nijar, ana iya shafe wata 4, samista guda a jami'a ba a ɗauke wutar lantarki ba. Za a yi iska da guguwa wanda in a Najeriya aka yi irin wannan iska da guguwar, na rantse da Allah wani wajen sai sun yi wata 6 ba su da wuta. Amma kuma kaga iska da wannan guguwar bata sa an ɗauke wuta ba. Za a gama wannan iskar, kowa ya san irin guguwa da ƙarfin iska ta Nijar. Za a yi ta a gama, wallahi ba a ɗauke wuta ba. To saboda haka sai kaga duk abin da yake da alaƙa da talakawa to shine yake lalace. Su abin da suke da alaƙa da shi kai tsaye sai kaga an inganta shi. To wannan shi ake cewa rashin adalci. Rashin adalci kuma zalunci ne. Wallahi duk yanda mu almajirai hukuma za ta ja hankalinmu cewa mu riƙa nuna wa talakawa biyayya wa shugabanni, mu riƙa nuna musu girman hakkin shugabanni, mu riƙa nuna musu mahimmancin martaba shugabanci. To wannan martaba shugabancin fa ba zai taɓa ɗorewa ba har sai an dawo kan wannan turbar ta adalci, sai an dawo kan wannan layin na adalci. Saboda haka kamar yadda masu ruwa da tsaki suke neman mu riƙa jan hankalin talakawa akan wajabcin biyayya wa shugabanni, to su ma muna jan hankalinsu akan wajabcin yi wa talakawa adalci. Wannan shine asas na ci gaba, shine asas na zaman lafiya. Allah ya ba su iko. Sannan a jikin wannan saƙon kuma sai saƙo zuwa ga mawadata. Yadda mahukunta galibi ba abin da ya kamata suke ba, haka waɗanda Allah ya ba su dama ta wadata su ma galibinsu ba su san ma manufar da ta sa suka tara kuɗi ba, kuma ba su san me ya kamata su yi da kuɗinsu ba. Allah ta'ala ya azurta mu da ɗumbin mawadata. Duk inda ka je a Najeriya a shaƙe take da mawadata, amma mafi yawan mawadatan nan ba su san me ya kamata su yi da wadatar da Allah ya ba su ba. Idan ka ga suna gandoki suna rawar jiki, to wani abu ne na buƙatar kansu ko na nuna alfahari da nuna isa. Amma duk abin da yake ya kamata ne a yi shi ta fuskar taimakawa addini ko ta fuskar taimakawa al'umma, sai kaga sun yi kunnen uwar shegu, sai kaga ba ruwansu da wannan. A nan ne kuma za su nuna maka ba su da shi, a nan ne za ka ga karantarsu, a nan ne za ka ga gazawarsu. Lalle ko shakka babu, inda a ce mawadatanmu suna amfani da wadatarsu wajen yin abin da ya kamata, wajen yin abin da ya dace, da kafa foundation foundation na tallafawa addini, na tallafawa al'umma, Da ba mu samu kanmu a wannan yanayin da muke ciki ba. Duk ƙasashen da muke ganin sun ci gaba, na Turai ne, na Larabawa ne, na menene, ba fa gwamnati kaɗai ake zuba wa ido komai a ce ita za ta yi ba. A'a, mawadata suna taka rawar gani da kashi 40 ko kashi 50 cikin 100, wato don samawa al'umma ci gaba, don samawa al'umma sauƙi. Saboda haka lalle ya kamata mawadata su sani wannan wadatar da Allah ya ba su ba tasu bace su su kaɗai. Allah ya ce wa atuhum min malillahi allazi atakum, dukiya ta Allah ce, dukiya ta al'umma ce gaba ɗaya. In Allah ya baka ba kai kaɗai ba ne, kai da al'ummarka ne. Saboda haka ya wajaba mawadata su riƙa yin abin da ya dace. Haka kuma malamai, 'yan uwana almajirai masu karantarwa, masu wa'azi, lalle ya wajaba alkhidabu dini, furuci na addini, a riƙa tafiyar da shi wajen abin da zai taimaki addinin, wajen abin da zai jawo soyayya da ƙauna a tsakanin al'umma, wajen abin da zai dunkule al'ummar ta zanto tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, wajen abin da zai jawo wato fahimtar juna da kuma kusantar juna da zaman lafiya a tsakanin al'umma. Ba amfani da furuci na addini kamar yadda yanzu a ƙasar nan ake yi ba, wajen iza wutar rigima da kuma haifar da zaman doya da manja da zaman ɗarɗar tsakanin al'umma da kuma yi wa juna kallon hadarin kaji. Lallai malamai su sani cewa su ababen tambaya ne a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma asalin musulunci soyayya ne, asalin musulunci fahimtar juna ne, asalin musulunci tausayi ne da jin kai da rahama. Musulunci ba addini ne wanda kawai abin da yake koyarwa shine tarzoma, musulmi ya zama mai ƙeƙasasshiyar zuciya ba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya amfanar da mu. Daga ƙarshe ina kira gare mu cewa mu sani dukkan wani rabo da arzikin duniya da lahira yana cikin neman ilimi. Dukkan taɓewar duniya da lahira tana cikin jahiltar sha'anin addini. Saboda haka ya wajaba al'umman musulmi mu tashi mu tsaya tsayin daka wajen koyan addininmu da fahimtar addininmu kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar. Mu sani cewa kowannenmu a cikin kabarinsa sai an mai tambayoyi guda huɗu, kuma daga cikinsu za a tambaye shi game da ilimin addini. Haka a filin hisabi kowannenmu abin tambaya ne dangane da ilimin addini, sai kowa ya zama alƙalin kansa da kansa, kowa ya yi ma kansa hisabi kafin ranar hisabi ta zo. Sannan ina mana addu'a Allah ya sanya mana albarka a cikin idinmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ayyukan da muka gabatar Allah ya karɓa mana, kuma mu yi ƙoƙari mu yi amfani da wannan idin wajen ɗa'ar Allah, ƙara wa kanmu lada, wajen neman rahamar Allah da gafarar Allah. Mu kiyaye musamman 'ya'yanmu mata, kada mu bar su kara zube su yi shigar da suka ga dama, su fita zuwa inda suka ga dama. Lalle mu sani cewa amana ne a hannunmu, kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai tambaye mu. Muna roƙon Allah ya karɓa mana azuminmu, muna roƙon Allah ya karɓa mana tsayuwarmu, addu'o'in da muka dukufa muka yi ta yi a cikin waɗannan kwanaki na Ramadan da suka shuɗe masu haske masu albarka, Allah ya amsa mana, Allah ya amsa mana, Allah ya sanya mana albarka cikin rayuwar da muke fuskanta nan gaba. 'Yan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu.
Akwai matan yaro na shekara 7 bata da lafiya, sa ta addu'a. Akwai yaro na shi ma shekara guda ba shi da lafiya, sa shi addu'a.
Na'am. To babanmu Alhaji Usman Manu akwai yaransa guda biyu waɗanda suka ɗauki shekaru ba lafiya. Yana roƙonku da bakunanku masu albarka a wannan fili na Idi mai albarka da mu haɗu mu sa su a cikin addu'a, Allah ya ba su lafiya. Muna roƙon Allah ya ba su lafiya. Akwai ɗan uwa Malam Tijjani Abdullahi Potiskum wanda yana cikin 'yan midiyar mu, wanda Allah ya jarrabi yaransa da rashin lafiya. Ina ma tsammani kamar yadda ya sanar da ni yaron ma ya rasu, za a yi jana'izarsa ƙarfe 10. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kansa, Allah ya sa mai ceto ne, Allah ya ba da haƙuri, Allah ya ba da haƙuri, Allah ya ba da haƙuri. Da sauran ƴan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare su, mu kuma Allah ya kyautata ƙarshen mu, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya karɓa mana ayyukan mu, Allah ya sada mu da alherin duniya da na lahira, duk alheri Allah ya sada mu da shi, dukkan sharri Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu yadda muka gabana, Allah ya nuna mana baɗi da baɗin baɗaɗa da alkhairi. Muna roƙon Allah ya ja kwanan mu cikin ɗa'arsa, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya zaunar da wannan ƙasa ta mu lafiya, ya kawo mana ci gaba. Duk abin da ke mana barazana muna roƙon Allah ya mana maganin sa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.